Wannan saƙo ne zan aika zuwa ga gwamnan wata jiha, tsohon gwamna. Wannan gwamnan a jihar da yake akwai 'yan ƙalaƙatu, 'yan tatsine. Ku daina ce musu 'yan ƙur'ani, don ba su dace da ƙur'ani ba. Sunansu na yanka da aka san su da shi a nan ƙasar 'yan ƙalaƙato ko 'yan tatsine. In kuma da Larabci za ka kira su, ka ce musu munkirus sunna, masu inkarin sunnan manzan Allah. To sai ya zo shi wannan gwamnan sai yake ba da misali, sai yake cewa wai masu wannan aƙidar ta Kala Kato wai ba sa zuwa neman taimako wajen gwamnati, amma sakaran 'yan Shi'a ba sa zuwa, amma da 'yan Izala da 'yan ɗariƙa suna kawo takaddu suna zuwa neman taimako. A tambayi shi wannan tsohon gwamnan, na san sanda ya taso ya ga masallaci a unguwarsu, daga nan ya fara yin sallah. Masallacin babansa ne ya gina shi ko wasu ne suka gina masallacin? In ba a neman taimako a gina masallaci, da wani masallacin ya fara yin sallah kafin ya girma ya zama mutum? Sannan shi masallaci nawa ya gina kafin ya zama gwamnan? Ɗaya kenan. Sannan ku wasu daga cikin 'yan siyasan nan, dan renin wayo da renin hankali, ku ya halatta siyasa taimako riga, ya halatta siyasa taimako mai wando, taimako motoci, taimakuwa gidaje. Kun sani ai. Eh, ku je Makka da Madina ku gani. Lala masallatan da ke Makka da Madina, ɗaiɗaikun mutane ne ke gina ko gwamnati take gina? Ku me yasa ba za ku dawo nan ba ku dinga gina masallatan a mataki na gwamnati irin yadda Saudiya take? Ku dawo ku yi manejin addinin a hannunku, addinin zai zauna lafiya ko ba zai zauna ba? To kun bar mutane kowa ya je ya nemo kuɗi da hannun shi, shi zai gina santa, ya gina kaza. Kuma kuɗin nan da kuke kai su siya muku motoci, komai naku a kyauta ake, ai ba kuɗin iyayenku ba ne ai. Kowane dalili ya halatta muku amfani da kuɗin? Wani dalili ne ya halatta wa malaman Izala da na ɗariƙa su zo neman taimako? Wani dalili ne? Akwai renin hankali ma a cikin wasu maganganun. Sannan dan Allah, idan zaɓe ya zo, yadda malaman sunna suke yin baƙin jini su fito su ce a zaɓuwa ne, su ce sai an yi shi, dan Allah duka raguwar 'yan ƙungiyoyin suna wa su 'yan siyasa irin wannan karan? A ok, ba muna da damar mu ce lokacin zaɓe a zaɓe ka, amma ba mu da damar in muna da matsala ta addini mu zo mu ce ka yi. Sai ka zo kana buga misali da mutanen da kwata-kwata ba su da alaƙa da musulunci, lamin ƙaribin wala min ba'idin. Kai yanzu a gurinka, in ba kana lalataccen ɗan siyasa ba, wanda ya ce annabi bai taɓa kowace irin magana ba, kuma ya ce maganar manzon Allah ga baki ɗayanta min awwaliha ila akhiriha ƙarya ce, yaushe ya zama musulmin kirkin da zaka dinga buga misali da shi? Eh, saboda kai ku kuɗi ne shine matsalar ku. Eh, don ba kwa so a zo wajen ku a ce ga abin addini a yi, kuma in lokaci kar ku taho wajen mutane ku ce kun zo neman ƙuri'a. Amma in dai za ku zo ku ce a zo kuna neman ƙuri'a, a zo a dafa muku, to shine dalilin wanda suka zo suka dafa muku kuma suna da damar sai ga abin addini a yi. In ka ce in an ba su kuɗi suna ci, kowa ya kai ku cin kuɗin ƙasar nan? Eh, wa ya kai su? Lala malamai ne matsala a ƙasar nan ko 'yan siyasan ne matsala? Su waye suka lalata ƙasar? A wannan renin hankali ne. Yanzu wanda yake da aƙidar cewa cikin masu aƙidar Shi'a a jihar da yake akwai wanda ya ce Nana Aisha matar manzon Allah da Hafsa su suka ba annabi guba ya ci ya mutu, amma kuma a wannan saboda kawai dan yan Shi'a ba sa zuwa neman taimako gurin shi a gwamnati, a haka yana kallon su a matsayin wasu mutanen kirkin da za a buga misali da su. Wannan kukan kurciya ne, mai hankali ne. Duk wanda ya ba daidai ba ba ruwan. In kana da wani abu da suka ni dai ka san baka san da ba, baka taba gani na ba, baka da alaka da ni lamin qaribin wala min ba'id. Yawa, ko Somalia Yakubu Musa ba wahala kawai suka sha ba. In an zo an kafa gwamnati a jihar, an baka kwamishina, to me aka ma? Motan ma da za a baka riƙe ta ma kawai ba bala'i ba ne? Bala'i ne, ka gani?
Saboda haka ni wannan shine abin da zan faɗa. Saboda haka irin waɗannan su bi mu a hankali, sai mu bi su a hankali a ɗabu lafiya. Yawwa, amma ba yanda za a yi kawai daga sunan kana kan kujerar siyasa ka zo duk abin da wani ɗan siyasa zai faɗa a nan ƙasar a kan malamai, to yana da irin shi da sama da irin shi wallahi. Eh, Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.